Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV. Ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahalin Riyadus Salihin, ko sauran kafafe na sada zumunta wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da muke hutowa mu ka fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje. To yau muna rana ta Lahadi wadda ta dace da 26 na Rajab, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1446, kuma wanda shine ya dace da 26 na Januwari ko Janvier 2025. To a yau a cikin wannan hili na Afirka mu farka za mu yi fashin baki na siyasa ta gida kuma da ta waje. Za mu yi fashin baki a game da al'amuran da suka faru a cikin waɗannan ƙasashe na AES, kuma hallo za mu yi fashin baki a game da abin da ya faru a America, wannan inauguration na Trump, rantsar da Trump da aka yi a matsayi na shugaban ƙasa na America na 47. Na 47, tunda ya yi zama na 45 kuma hallo ya zo yanzu ya zama na 47, kenan karo na biyu ne yanzu Donald Trump iya dawowa shugabanci na America. Za mu yi magana kuma hallo a game da shi tsagaita wuta da aka ce an yi na Gaza da ita da Isra'ila. Kuma za mu yi magana a game da abin da ya shahi kamar Najeriya, yadda muka gani ana samun ci gaba a game da yaƙi na ta'addanci. Sojojin Najeriya suna samun galaba a game da waɗannan 'yan ta'adda wanda suke addaba wannan al'umma, 'yan uwanmu na Najeriya. Su Christopher Musa da su Edward Buba suna nan suna ƙoƙari. Bello Turji yanzu har iya nema ya meka kai bori ya hau. Tunda daman na gaya ma irin waɗannan 'yan ta'addan gara su tuba tun da wuri kafin a kama su. A lokacin da aka sa muku hannu ta ƙare. To kenan wannan zan yi tsokaci shi ma a game da shi. Zan yi tsokaci kuma in dama ta ba da, tunda in aka shiga fashin bakin wataran sai ba a san ba lokacin kuma hallo da za a kai wani ɓangaren. Shi yasa wataran ban so in gai gaɓoɓin da zan yi magana a game da su, amma ababen da nake so ne a yau in samu a tantamna da su a cikin wannan hili na Afirka mu farka. Don haka kenan yau akwai bayanai da dama wanda za mu yi a game da su, a game da siyasa ta gida da ta waje. Zan yi magana a game da kuma wannan accord militaire da aka yi tsakanin Algeria da ita da America, kuma tsakanin Benin da America. Kun gani kenan akwai ƙalubale da dama a gabanmu. Waɗannan ƙasashe namu na AES, kai ka kama ma hal Afirka, saboda waɗannan nasaru da suke kewaye da mu wani abu ne na ƙalubale da yake gabanmu mu 'yan Afirka. Kenan wannan fashin baki na yau iya da muhimmanci sosai, wanda yake kowane fashin baki da muke iya da muhimmanci, saboda muna ɗauko ababe ne wanda za mu faɗakar da 'yan uwanmu su farka daga barcin da suke. Shi yasa muka sama wannan hili Afirka mu farka. To wannan shine kamar introduction na ababen da zan tantamna a cikin wannan hili na yau na Afirka mu farka. Kenan zai kasance kamar wajen kusan ɓangare har wajen kusan biyar ma nake so in shiga, amma a gaggauce zan yi su. Wa'ansun in na samu dama ko da ban yi su ba a cikin wannan hili na Afirka mu farka, wanda suke bibiya ta a bisa kan kafa ta Ahalin Riyadus Salihin, kenan na ida su a can insha Allahu, in dama bata ba da ba a nan kin. Amma wa'annan ababen da na kudirce ne ya kamata in yi zance a game da su. To don haka ina ma kowa barka da warhaka, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Kabiru, barka da gabatarwa, barka da sahiya, sanninka da ƙoƙari da kai da Malam Habibu Isaka, Allah saka muku da alkhairi. To a gurguje abin da ya shafi yanzu AES shine wannan fasfor na AES da aka huddo, wanda muka gani wannan fasfor da aka huddo kuma gaskiya abin yayi kyau. Fasfor kin wannan zai fara aiki ne 29 na wannan wata, kuma shine dace ranar da za mu huta daga CEDEAO. Sun tsara abin su cap su 'yan AES ki wannan, kun da suke tahiya a tsare suke tahiya. To wannan ita ce ƙungiya wadda ta dace yanzu 'yan Afirka waɗanda suke neman incin kansu. Ƙofa a buɗe take muka ce, duk wanda yake neman incin kanshi da sharaɗuɗɗuka wanda ba za mu yi tahiya da kai ba, akwai sharaɗuɗɗukan da za a gindaya. AES suna da kundinsu na tsari, kenan ko ba kowa ba ne zai shiga AES fa, ku gane da wannan. To wannan shine fasfor kin nan kenan zai fara aiki 29 na wannan wata da muke ciki na janvier. Shine kuma ranar da ta dace da za mu fice mu bar CEDEAO. Duk da CEDEAO sun ce an ƙara mu wani lokaci na tsawon wata 6 wanda za mu iya nazari. Babu ai tun baran ma da muka huta mun ce muku mun huta ne, kuma hallo wannan huta ta dindindin ce, ba za a dawo ba. To amma uwayen gidan CEDEAO suna nan suna ta Duk wani tactic da suke yi, duk wani stratagem, duk wata dabarbaru da suke yi na su gani sun dawo sun kawo matsala a cikin waɗannan ƙasashe, tsawon shekarar nan Allah bai ba su nasara ba, kuma insha Allahu ba za su ci nasara ba. Tunda hal yanzu me na cikin bata ƙare ba, kamar yadda kullun nake gaya muku ƴan uwana ƴan Nijar, wallahi summa tallahi wannan yaƙi da muke c'est une guerre de décolonisation muke. Tunda na ce muku har yanzu ba mu da incin kai fa, a yanzu ne muke neman incin kan. Menace kin tana nan, kamar yadda kuka yi shugabanninmu suna faɗi na ƙasashen waɗannan na AES, musamman kun ga fitowar da shugaban ƙasa ya yi, General Abdulrahman Tchiani, na yanda ga irin ƙalubalen da yake gabanmu. To kuma hallo a game da bayan an huddo passport na wannan gashi da suna na shi AES, kuma ga yunkuri na aikace-aikace da za a yi a cikin waɗannan ƙasashe na AES, shine wannan chemin de fer da za a yi, doguwar hanya, railway, wannan railway da ake so a yi, ana so a yi railway, kun gani. To amma yanzu a lokacin CEDEAO shekara 50, CEDEAO da aka kirkira ta ne c'est pour faciliter la circulation des biens et des personnes. Kenan dan ya sauƙaƙa zirga-zirga ne na mutane da na dukiyarsu da na kaya da motoci da sauransu da na mutane, shi yasa aka yi créer kin CEDEAO. Kuma c'est pour essayer a haɓaka tattalin arziki na ƙasashen 'yan yammacin Afirka, shine ake ce mata ai Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest, ita CEDEAO kin. To amma he ta kasance daga ƙarshe, daga lokacin da demokradiyya ta zo, sai demokradiyya he ta ma CEDEAO juyin mulki, sai aka sayo ababe na siyasa a can lokacin da su Yakubu Gowon da su General Seyni Kountché da duka sauran sojojin nan, su Musa Traore da sauransu da suka kirkiro ta, ba su kirkiro ta bane dan a ce in wata ƙasa ta samu ko juyin mulki a je a kai mata hari ko nimi, babu shi. Wannan daga baya Turawa suka karɓe CEDEAO, Union Africaine ma suka karɓe ta. A yanzu ba mu da wata gatar suna wata ƙungiya wadda za a ce in dai ta 'yan Afirka ce, ba za ka samu ba. Waɗannan nasaru su ne suke kaka gida a cikin waɗannan ƙungiyoyi. Don haka muka huta muka bar CEDEAO. Kuma CEDEAO kin da yawa ma daga cikin 'yan CEDEAO kin sai sun huta sun barta, sai sun huta sun barta. Saboda da yawa a yanzu sun gane cewa lalle su da kansu sun san ba ta 'yan Afirka ba ce, tunda kun ga taron 'yan CEDEAO aka yi, nasaru ne suke a gaba, su suke ba su oda, su suke ba su don ka duka wani umarni na azartar. Kawai su hoto ne, su waɗannan shugabanni na ƙasashe na Afirka hoto ne. Amma CEDEAO ta Turawa ce, ba ta baƙaƙen hwata ba ce, ba waccan bace wadda su Yakubu Gowon suka ƙirƙiro. To wannan shine abin da nake so mu gane. To sai kun gani yanzu gashi nan za a yi chemin de fer, kuma za su yi irin waɗannan kamar a ce manyan hanyoyi wanda za su gama waɗannan les capitales là na AES, shine c'est-à-dire Niamey, Bamako da Ouaga, duka waɗannan za a yi. Wannan shi zai sa kuma hallo mu samu dama na zirga-zirga kuma na contrôler kin waɗannan area, tunda in aka yi les autoroutes da sauransu ko chemin de fer, ko 'yan ta'addal ma zai yi wahala a irin wannan attacking da suke a bisa kan irin hanyoyin mu. In muka yi wa'ansu irin hanyoyi masu tsari da gada da sauransu, to ko ɗan ta'adda a nan babu abin da zai iya yi hakan ga, kama yanda a irin hanyoyin mu ne yanzu wanda guduran can ya karkace, guduran can ya kaza, kuma duk akwai inda 'yan ta'adda za su laɓe su shigo su kawo muku hari da sauransu. To wannan ma zai rage. Kuma zuwa gaba wannan kuɗi na AES insha Allahu ba wani tatsuniya bane, suna nan suna nazari. Wannan ni shine abin da na fahimta, suna nazari saboda komi sannu sannu ake zuwa. To mu baƙaƙe wata ran gaugawa gare mu, komi sannu sannu ake zuwa. Kuma insha Allahu rana za ta zo wanda surprise ne zai zo ma su Turawan a lokacin da kuɗin namu zai fito insha Allahu. To Allah sa mu dace. Kamar yanda muka musu bazata suka ji mun huta mun bar CEDEAO, to haka za su ji bazata daram mun huddo kuɗaɗen mu insha Allahu. Wannan shine nake ta insiste, wannan kuɗaɗe insha Allahu mu samu mu huddo su, saboda zai rage wannan ta'addancin. Saboda ɗan ta'adda ne horon shi sefa take ba su, tunda sefa ba wani abu bane a gurin horon shi. Suna zuwa ne shamaliyar su je su bugo abun su, tunda ba wani abu bane, kawai takarda ce za su je, icce ne za su buga kawai su yi takardar su, su zo su rarraba ma 'yan ta'adda, su zo su yi ta kama matsala. To wannan shine. To sai mu dawo bisa kan bilan wanda kamar bilan annuel ne, wani raskwana ne da ake yi na shekara, wanda shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani ya huddo wannan sabon tsari mai kyau na transparence, na komi a yi shi kowa ɗan ƙasa ya san abin da ƙasar shi take ciki, wanda ba mu taɓa ba gani a Nijar. Duk ikon da suka gabata, ministrori in an yi su ko gwamna gwamna, kowa iya zuwa ya ci karen shi ba babbaka ne.
Babu wani abu da za a zo a maka wani raskwana. Wani minister kin ma sai ya hau ya sabka, baka san ba me yayi aikin shi. Kawai iyaka iya zamana ne a bashi fonds politique, a bashi wane ne. Haka aka sace kuɗin ƙasa, babu aikin da ake ma 'yan ƙasa. Waɗanda suka je 'yan demokradiyya aka zaɓe su député, in aka zaɓe shi sai shekara 3 ko shekara 4 lokacin da za a yi zaɓe zai zo. Daga lokacin da ya ci député, to babu ruwan shi da wannan karkarar da ta zaɓe shi, garin da ya zaɓe shi, mutanen ma da suka zaɓe shi, in akan hanya ma gansu ma zai gudu. To haka ne 'yan siyasar mu, shi yasa siyasar ta kasance mutanen kirki ba sa siyasa. Mutanen kirki masu mutunci da daraja ba sa shiga. Sai aka barta ake cewa kawai waɗanda in aka gani ma a siyasa sai ake gani kamar wanda ba su da mutunci ne ma suke shiga siyasar. Saboda yawan cin amana da ake na mutane da yaudara ta mutane. To shi yasa a yau da muka ga wannan sabon tsari ya zo a Nijar, muka shigo cikin wannan fagagi muke kama ma waɗannan bayin Allah wanda tsakani da Allah sun zo ne don su taimaka ma talakawa bayin Allah wanda saboda su muka shiga wannan gwagwarmaya. To Allah ya ƙarfafa hannuwansu, Allah ya riko da hannuwansu. To bilan kin da aka yi shine General Salifou Mody, wanda yake shine minister na defense na Niger, shine minista na tsaro na Niger, ya huto a satin wannan ya bayanan duka ƙalubalen da ƙasar mu ta fuskanta kafin lokacin su zo su yi juyin mulki a Niger. Yanda ƙasashen Turawa suka zo suka mu kaka gida, yanda horon shi ta gayyato duka aminnanta da sauranta, wanda ya kawo tun daga lokacin Mali abubuwan da suka faru da ababen da shi da kanshi ma ya abin ne kin shi wannan ya lallasa shi, tsohon shugaban kasa da aka hambare Bazoum ya dan lallasa shi bisa kan wannan ababe. To shi ganau ne ba jiyau ba ne shi General Salifou Mody, saboda wannan abin sai da aka kuntata mishi saboda yunkurin ba yanda za su yi. Su General Abdulrahman Tchiani suna ganin ababe amma sun rasa yanda za su yi da ransu, paske su a ƙarƙashin 'yan siyasa suke, amma suna gani ana kashe 'yan uwansu sojawa, a tahi a ce an kashe kaza, an kashe soji kaza, an kashe soji kaza. To shi wanda yake babban soji ne ya hi kowa jin ciwo saboda eleman kin shi ne ake kashewa. To General Salifou Mody ya fito ya yi bayani dalla dalla ababen da suka faru a ƙasar mu. To saboda haka nan a lokacin suka ɗauki decision da suka ga dai ƙasar dai in aka barta a hannun waɗannan 'yan siyasa to za mu rasa ƙasa. To shi yasa a lokacin nan ils ont décidé, suka ɗauki wannan yunkuri na su yi juyin mulki da su da wannan CNSP suka ɗauki yunkurin wannan a ƙarƙashin General Abdulrahman Tchiani. Kuma wannan alheri ne babba ga Niger, saboda in ba dan su sun zo ba, to wallahi da a yanzu wannan ba mu san ba inda Niger take, saboda tuni an mamaye mu, babu wata base militaire ta Turawa wanda babu ita a Niger. Presque duka base kin OTAN na 'yan NATO duka suna Niger. Kun gani ga abubuwan da aka yi, an kakkashe mu sojawa wanda duka shi Modi ya kawo bayanai duka soja da aka kakkashe mu, an kakkashe soja mu. To bayan hakan ga su suna kallo, sai dai yau in suka je suka ce ma nasaru a gashi muna so ga wani mouvement nan mun gani na kaza, nasarin sai ce musu a ku dan dakata, wane ne wannan, ça vaut pas la peine, kalma a je ai wani wane ne kaza kaza, ils ne sont pas armés. Haka haka tun mutane ba su ankara ba da cewa tare suke aiki da 'yan ta'addal, sai da kai a sarari duka sojan Nijar suka gane lalle waɗannan 'yan ta'adda suna aiki da su da waɗannan nasaru. Suka gane da haka nan. To a lokacin nan ne suka zo suka yi shawarar wannan na a samu hanyar da aka yi aka kubuto daga wannan, aka kubuto daga ƙasar mu daga wannan rami na halaka da muke hwadawa a ƙarƙashin jagoranci na shi wancan tsohon shugaban ƙasa da aka hambari. To kun gani? To kuma General Salifou Mody ya yi bayani a game da yanda hal yanzu kan mu taɓa tsammani kamar yanda General Abdulrahman Tchiani ya faɗi, wai cewa wai menace ta ƙare mu. Shi yasa kullum nake hutuwa nake jan hankalin ƴan uwana na Niger mu haɗa kanmu kuma mu tashi mu kama ma sojojin wannan. Ai j'ai toujours dit donc que wannan duka Nigerian kowa soldat ne a yanzu, dukan mu sojojin ƙasa ne, ba wai soja ba ne. Shine on doit travailler en synergie da mu da sojawa, dole ne za mu kama ƙasar mu ce. Ƙasar Niger ba ta civil bace, ba ta militaire bace. Duka ne yau in ta samu matsala da civil da militaire, dukan mu ne za mu halaka. Don haka muka gane da haka tun da aka yi juyin mulki nake saman toile, nake saman yanar gizo, abin da ban saba ba, saboda wannan histoire ce muke nan muke yi, tarihi ne muke nan muke ginawa a ƙasar mu. Shi yasa muka tashi.
Muka tashi muka mai da wannan abu ya kasance jihadi ne, wajibi ne duk ɗan ƙasa na gari ya shiga cikin wannan fagagi da muke a yanzu, saboda ƙalubalen da yake gaban ba kaɗan ba ne. Ni na san da haka, shi yasa kullum nake ce muku mu farka daga barci, yaƙi bai ƙare mu ba. To Salifu Modi ya yi magana a game da su. To kuma hallo yanzu ga wannan ya ce a bisa kan wannan yunkuri na ka ƙarshen ta'addanci, yanzu za sojoji guda wajen 5,000 na AES wanda suka tattara yanzu, wanda saboda in wani abu ma ya taso za a iya tada waɗannan sojoji da gaugawa su je su kashe wata tarzoma da za ta iya taso mu, ko kuma in wata buƙata ta taso, wata ƙasa daga cikin AES tana buƙata na agaji na gaugawa ko na waɗansu drones ko na waɗansu makamai da sauransu, Mali tana iya ba Niger abin da gare ta, Niger tana iya ba Mali, Burkina tana iya ba Niger, Niger tana iya ba Burkina. Waɗannan sojoji kuma 5,000 suna nan, waɗanda duka za su yi sécuriser kin wannan espace kin namu na AES, wanda kuma duka su ne bayanan da shi Salifu Modi a cikin abubuwan da na samu na riƙe. Ya bayani kuma hallo a game da gashi da suna, ya bayani a game da irin makammanmu da muka yi oda wanda waɗansu ƙasashe suka riƙe. To akwai 100 véhicules blindés namu wanda suke hal yanzu a Benin, motoci na yaƙi, tanka na yaƙi wanda guda 100 wanda Benin ta riƙe mu, wanda kuma Benin menene horon shi za ta bata oda kar ta ba mu, saboda horon shi duk abin da zai taimaka mu yaƙi ta'addanci bata so, saboda ita 'yan ta'adda abokanta ne, su ne za su taimaka mata ta samu ta kawo hargitsi a cikin ƙasar mu kenan. Shi yasa muka ki buɗe frontier ta Benin. Mutane bisu ganiya, a Alhaji Bubakar, kai kullum Malam Faffa ya kace ka a buɗe. A'a, ni na san abin da yake can, kuma su 'yan CNSP sun yi ku sani. Kafin 'yan CNSP su zo su faɗi waɗannan ababe, General Tchiani ya fito ya gaigaya muku, ce muku ga ababen da suke faruwa. Na yi ta faɗi muku, na ce muku waɗannan mutane ga halin su kuma ga yunkurin da suke yi. A nan mun ji maganganun da suke yi. Don haka mu kula, yaƙi bai ƙare ba. Billahi lazi yaƙi bai ƙare ba. Wannan guerre de colonisation ce muke, kuma c'est une guerre de survie muke yi, c'est une guerre existentielle. Ko mu samu kanmu ne, mu samu ƙasa, ko mu rasa ta. Shi yasa duk ɗan ƙasa na gari wanda ya san ciwon kanshi ba zai taɓa ba haɗa kanshi da maƙiyan ƙasa don a zo a wargatsa ƙasarka. Allah ya shirye mu. To wannan shine faraska ababen da shi General Salifu Modi ya faɗi. Ya ce a da ba mu da abin neniya. Sai wannan gashi da suna wannan kinmu on est sous tutelle quoi. Kamar sécurité kinmu ba mu da wani sécurité. On est sous tutelle. To amma yanzu mun samu vraiment a partenaire na kirki wanda suke taimaka mu. Yanzu gashi abubuwa suna tahiya bakin gwalgwado dai, muna maganin ababen duka da yake na ƙalubale wanda yake gabanmu. To shi ma General Tumba a yau ya yi bayani, shi ma ya yi bayani a game da tsaron ƙasa, a game da ababen da suke faruwa a cikin ƙasa, a game da yadda suka yi ƙoƙari, suke ƙoƙari a bisa kamfani da dama na tsaro na cikin ƙasa, tunda shi il est le ministre de l'Intérieur. To duka ya yi bayani dai a game da recrutement da ake yi, ya yi bayani kuma shi ma a game da duka ƙalubalen da suka isko a lokacin, abin da ya sa su suka zo suka yi kudeta, kuma ya kamo mu duka manaƙisar da horon shi ta yi, kamar yadda dai Salifu Modi duka ya bayani. Ya kawo duka irin yadda aka zo aka ma sojojin mu kisan gilla a Inates da Anzuru da Chinagodrar, wanda an kashe mu soja da dama, wanda duka wannan jinin su iya hannun horon shi. Horon shi ce duka ta kakkashe mu sojawan mu, saboda horon shi da 'yan ta'adda tare suke aiki. Ita take ba 'yan ta'adda renseignement, ta ce ku bi kaza, ku bi guri kaza, suna can, ku musu kwantan ɓauna. Kuma in soja mu sun hutu za su tafi, sai a ce musu ga su nan za su zo, ku laɓe guri kaza, ko kuma a ce ma soja mu a ça vaut pas la peine, kar ku tahi. Haka aka yi ta musu wannan wasan laɓe-laɓen, wannan wasan da aka yi ta musu na kwaikwayo. Kafin mu ankara. To a lokacin da suka ankara fa, to a lokacin nan ne suka ɗauki matakai na tsaye da wannan al'amari. In ba dan sun zo sun yi wannan juyin mulki ba, wallahi Nijar Allah kaɗai san ina muke a yanzu. Allah kaɗai san ina muke. Allah kaɗai san ina muke. To shi yasa to suka ce a yanzu fa bakin gwalgwado suna iya gwalgwadon su na su ga sun yi éradiquer kin, sun kawar da waɗannan 'yan ta'adda waɗanda suke kawo matsala a cikin waɗannan ƙasashe namu. To kuma ya kamata mu jinjina ma duka waɗannan sojoji, kuma mu jinjina ma sojoji, muna miƙa ta'aziyya a kullum a game da duk sojojinmu da muka rasa a bisa kan wannan jihadi da suka yi na kuɓutar da ƙasarmu, da fararen hula da muka rasa duka. Muna Addu'a Allah gafarta musu, Allah karɓi bakuncin su. To a wannan shekara ta 2024 akwai gurare waɗanda da 'yan ta'addan suke wannan, su da kansu sojojin suke zuwa su tsatsare su, ya da gendarme da sauransu da ake kaiwa gonakai da sauransu, don saboda manoma su yi wannan, su yi noman su lahiya, da makiyaya su yi kiwon su lahiya, saboda kai 'yan ta'adda su zo su kore su daga gurin. Daman menene horon shi take so? Guraren waɗannan zone kin wannan wanda ake ce ma Trois Frontières, arziki ne a dankame, arziki ne a dankame na zinariya. To shi yasa su kuma 'yan ta'adda suke zauwa su kawo matsala a nan, don mutanen garin su watse su bar garin, in ya so tura su zo su kwashe abin da suka kwashe, in ya so kuma hallo su ba su kuɗin da za su ba su. To abin da yake faruwa kuma a arewacin Najeriya shine irin wannan ne. Gurin wannan da kuka gani na Zamfara da su abin ne Sokoto da su Birnin Kebbi, duka arziki ne. Shi yasa aka ka irin su Turji da 'yan ta'adda ta'addan nan na Lakurawa da sauransu, saboda a kori mutanen garin, in ya so Turawa su zo uwayen gidansu su sace waɗannan arziki. Kuma suna nan ga sacewa, ba su sacewa, suna nan ga sacewa zinariya da gare mu a Niger. Yanzu ba mu san adadin zinariya da ake sacewa ba a Niger, saboda ba mu da control kin waɗannan ababe, saboda guraren ne duk an ba an kai 'yan ta'adda a gurin an ajiye. To amma a yanzu wannan gwamnati na CNSP suna nan ga ɗaukan matakai wanda ko a bisa kan fanni na yanda za mu riƙa amfana da zinariyarmu, saboda a gyara al'amarin, saboda ya amfani ƙasa kuma ya amfani 'yan ƙasa. To wannan shine yawanci dai ababen dai da na samu na ɗan abin ne na ɗan yi retenir a game da shi wannan interview kin da aka ma General Salifu Modi da General Tumba. To wannan shine ababen da duka maganganun da suka yi a game da tsaro ne, a game da cewa kuma mu falka, yaƙi bai ƙare ba, a game da nuna cewa kar mu ɗauka kawai wai 'yan CNSP wannan yaƙin nasu ne. A'a, yaƙi mu ne, su suna gaba, mu muna baya, muna raka su, tare ne ake yaƙin. In gaba gaban ne duka mu tafi gaba gaba. Na gaya muku, mu wa'annan on est les vrais soldats wanda muke saman wannan yanar gizo, y a une guerre informationnelle, tunda désinformation ta yi yawa. Su wa'ancan tura na mulkin mallaka suna yi, a yanzu a manahukai na cikin gida suna yi, na waje suna yi. On a des ennemis internes et externes, kuma de chaque côté kowa iya nashi. To kenan mu bai kamata mu yi ƙasa a gwiwa ba. Shi yasa nace nos intellectuels, wallahi Allah ya kamata ku shigo, parce que yanzu a cikin wannan lutte kin da ake, in ka ɗauka, où sont nos intellectuels? Ina masanan mu na Niger? Zaka ji an ce dokta wane, professor wane, su ne suke jira aka demokradiya, su ne sahun gaba. Amma yanzu ga ƙasa za ta tarwatse, ba za ka ji ba motsin kowa a ciki. 'Yan horar hula ba wai za ka yarda ba ne har wani nasara ya je sai ka. Wannan gwagwarmayar in da gaske kake, to ga gurinta nan, ga lokacinta nan. Ga lokacinta nan. Abin da kake yi, in dai dan ƙasar kake yi, ba dan wani abu kake yi ba, ga lokaci nan. Aikin da za ka ma ƙasar kenan. Amma kash, to Allah ka sa mu dace. To yaƙi bai ƙare ba, yaƙi ba a ma fara shi ba. To yanzu mu dawo saboda kal ababen su yi tsawo. To kun ji dai abubuwan da suke faruwa, alhamdulillahi, yanzu dai sécurité kinmu, elle n'est pas sous-traitée. Avant, donc la sécurité, notre sécurité est sous-traitée par la France. Eh mana, parce que sous-traitance ne muke yi. To amma maintenant on a une sécurité qui est assurée par le CNSP. Yan CNSP su ne suke nan suka ɗauki destin kin ƙasar mu amma kuma da mu 'yan ƙasa wanda ma ba ƙasar ba muke fa yanzu. To ku wanda kuke ƙasar fa. To amma da yake yanar gizo ce yanzu kun ga tana zuwa ko ina, ita ma tana da rana. To 'yan ƙasar mu waɗanda kuke masana, a yanzu ne lokacin ku na sensibilisation dans les campagnes, a cikin gari, a cikin maraya, a cikin ƙauye, a ko ina. Ku hau yanar gizo, ku zo ku riƙa ba mutane raskwana abubuwan da suke faruwa, kuna rassurer kinsu. To wannan shine intellectuel, ilimin da gare ka yi amfani a nan. Ba ka je kawai kwamba a cikin ofis kana zamani kuma kai intellectuel ne, amma ga ababe suna samun mu a ƙasa. Yanzu ku diba ku gani waɗanda suke yanar gizon, ku diba ku gani. Da yawa waɗanda suke bayin Allah, waɗanda da yawa ma ba su yi ba lakwal yau, su ne suke ta ƙoƙari a saman yanar gizo. Amma ina intellectuel kin namu? Ba komi sai dai revendication, on revendique ceci, cela. Au nom de la démocratie. To Allah ka sa mu dace. To don haka yanzu sai mu dawo a game da ababen da suka shahi don ka magana ta Amerika. To Amerika mun gani dai Donald Trump. To kafin mu tafi Amerika, bari mu magana ta Najeriya, mu kare da Afirka, in so sai in shiga Gabas ta Tsakiya da Amerika. Najeriya kuma ina jinjina ma sojojin Najeriya.
A wannan sati da ya huce, sojojin Najeriya sun yi jan aiki, sun kakkashe 'yan ta'adda da dama, musamman irin waɗannan bandit bandit kin. Saboda akwai wannan gashi da suna Edward Buba, ya sha alwashin taya sai ya ga ƙarshen Bello Turji. Christopher Musa dama ya ce wannan operation fansar arewa ne, to suna nan suna ɗaukan fansar arewa. Kuma Allah ya ba sojojin Najeriya sa'a su daƙile waɗannan 'yan ta'adda da suke addabal arewacin Najeriya, wanda saboda wani makirci ne da aka kulla ma arewacin Najeriya da Nijar dan a tarwatsa mu waɗannan ƙasashe. Shi yasa muka tashi muke ta faɗakarwa, muke faɗakar 'yan uwanmu 'yan Najeriya da 'yan Nijar. Wani rikici na ababe na banza wanda ba su za su kai mu gaba ba, na ce mu daina su. Faɗa a saman yanar gizo tsakanin ɗan Nijeriya da ɗan Nijar, ku daina. Na ja hankalin samarinmu wanda suke saman TikTok, ku daina zage-zage tsakanin 'yan Nijar da 'yan Najeriya. Abinda tura mulkin mallaka suke so ne. Ku diba ku ga yadda suke ma ƙasashe 'yan uwan juna ko wanda suke ma dukansu ga sanan. Ku diba Congo da Rwanda, me yake faruwa? Ku diba yadda suka yi South Korea, North Korea, ku diba India, Kashmir da sauransu. Duka waɗannan tura mulkin mallaka imperialist haka suke, divide to conquer. Sai su zo gida guda za su raba ku. To mu Niger da Najeriya jini guda ne, jini guda ne, uwa guda uba guda miki. Kal ka samu wani abu, kakka ƙara kakka raba, ba abin da zai raba ɗan Nijar da ɗan Najeriya. To wannan abin da nake so mu gane, musamman ina jan hankalin samari ƴan uwanmu ƴan Nijar, kuna ƙoƙari, Allah saka muku da alkhairi, tunda ku a bisa kan gwagwarmaya ne kuke da kishin ƙasa kuke. Wallahi da yawa kun yi waɗanda suke intellectual na Nijar, saboda ku a yau ku ne kuke kare ƙasar ku. Amma ina intellectual kinmu? Où sont nos intellectuels? Aujourd'hui, c'est les gens qui n'ont même pas été à l'école, ce sont eux qui sont en train de mener ce combat-là. To waɗannan su sun koma baya, suna jire yan abusa demokrasiya ne, a zo gangan demokrasiya abon shine ya kamata ya zama kaza, saboda shine dan boko, shine mai ilimi. To wannan duka muna nan muna canje ki system educative. Menene kamu wannan matsayi? System educative français duk shi kamu egoism da bakin ciki da hasada tana cikin abubuwan da ya maida 'yan Niger baya yau. Saboda bakin ciki da hasada waɗansu yau suka tsani wannan regime kin na CNSP. Mu babban matsalar mu bakin ciki da hasada akwai shi. To Allah ya raba mu da wannan cuta, wannan maladi da yake kin wa'annan hasada, bakin ciki, Allah ya raba mu da su. To 'yan Najeriya, sojojin Najeriya suna nan suna cin nasara. Christopher Musa ya ɗau alwashin da shi da Edward Buba he sun ka ƙarshen waɗannan 'yan bandit kin nan, saboda shi kanshi Bello Turji ya sare. Kuma dama ai tun can baya na ce ma Bello Turji maza gara ya tuba ya koma ya ajiye makamman shi da yaran shi kafin Christopher Musa ya danke shi. Kuma Christopher Musa ya zo ya yi magana a lokacin da ya bada conference kin shi, press conference sati 2 da suka gabata ne, ya zo ya yi magana, ya ce wani al'amari, ya ce akwai mutane na waje ce da suke kama musu, ya ce kuma iya kira ma har zuwa ga United Nation. To wannan United Nation babu abin da za su yi. Na gaya ma Malam Christopher Musa, mutanen nan ba abin da ai da hannunsa ai sun san abubuwan da yake faruwa. To amma wannan akwai matsala ta siyasa wanda su da kansu sojojin sun san da haka. Kamar yadda muka samu kanmu ne a Niger, sojojin Niger ba sun samu kansu haka ba, ana ta kakkashe 'yan uwansu, amma 'yan siyasar da suke sama suna tare da nasaru. To kamar haka ne ko ake a Najeriya fa, kamar haka ne ake a Najeriya. To Allah kama Najeriya mahuta. Muna roƙo Allah subhanahu wataala waɗannan ƙasashe namu Allah kamun kwanciyar hankali. To amma dai an kashe 'yan ta'adda da dama a wajen Zamfaran nan da Sokoto, suna nan operation fansar arewa duk suna nan suna tattarwatsa su Bello Turji. Bello Turjin da kanshi ya tarwatse, ana cewa ma ya bar gurin shi, ya rasa inda yake. To gara ka je ka tuba, wallahi in ba haka ba in suka danke ka ta kare ma. Kuma wallahi yanda Christopher Musa ya ɗau alwashin wannan sai sun ka ƙarshen ku insha Allahu bi iznillahi ta'ala. Yanda ku cuci al'umma to kuma lokacin ku zai zo. Aka ce rana tara ta ɓarawo ko ɗaya ta mai kaya insha Allahu. To Allah sa mu dace. To kenan ina jinjina zuwa ga sojojin Najeriya kuma da shi Christopher Musa, ƙoƙarin da yake na ya ga an samu an yi maganin wannan ta'addanci na Najeriya. Kenan Allah ya taimake su, Allah ba su sa'a, Allah ba su sa'a. Sun gaigai ababe da dama a lokacin da wannan conference kin da yi, yace gashi nan, yace ƴan wa'annan NGO kin nan suna taimaka ma ƴan ta'adda. Kuma me yasa mu a Niger yawanci duka wannan NGO diya aka kore su daga Niger?
NGO diya kuma Najeriya dole sai kun yi maganin, sai kun kore su. Yawanci a cikin wannan Red Cross da sauransu duka za ku ga an ɗauko makamai ana ba su, suna ba su kuɗaɗe, kamar yanda kun ji dai duka bayanai a lokacin da yanda General Abdulrahman Tchiani ya faɗi yanda suke gamuwa a nan Lake Chad, kogin Chadi, yanda horon shi da su da 'yan ISWAP da sauransu da 'yan Boko Haram ake ba su kuɗaɗe, kuma ake gaya musu ga abin da za ku yi, ga abin da za ku yi. Wannan abu ne wanda ya kamata mu tashi daga barci, saboda matsala ta samu Najeriya ta samu Nijar, matsala ta samu Nijar ta samu Najeriya. Arzikin da yake Najeriya ne shi suke hange duk, shi yasa duk guraren da kuka ake ta'addanci, Manjo Hamza Al-Mustapha ya faɗi, arziki ne a gurin. Ba yau ba ne wannan maganganu ne wanda ba yau ba ne waɗanda suke kishin Najeriya magabata suke maganar wannan. To amma da yake gwamnatin ta Najeriya da yawa da hannunsa a ciki, ba sa so su ga ƙarshen wannan abin, waɗansu da shi suke ci. To amma Allah tona asirinsu, Allah ka ƙarshen su. To wannan shine kenan. Ina jinjina ma sojojin Najeriya. Allah ya ba ku sa'a, Allah ya taimaki sojojin Najeriya da sojojin AES baki gaba ɗaya. Waɗannan 'yan bandit in masu ɗaukan wa'azi ne su ji su bari. Cutar ƙasashen ku ne kuke saboda ku biya ma waɗansu bukatunsu waɗanda suke turawa ne, ba ƙasar su bace. Ka kashe ɗan uwanka ya kashe ka. To me aka yi? Wani can bature ya zo ba ku kuɗi ku je ku kashe junanku, wai haka ga suna karanto ayoyin Qur'ani ko hadisan manzon Allah. Ina kuka san Allah, ina kuka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Duk wanda ya baku fatawar wannan ƙarya ce yake. In kuka mutu a wannan hanya, billahi allazi la ilaha illa hu, duk wanda ya mutu a hanyar wannan da ya shiga ya ce jihadi ne ki, ka mutu kafiri. Ba wanda ya shar'anta maka jihadi hakan ga ka je kai ta kashe mutane, kana zinace zinace da matan mutane da sauransu, ka ce wai jihadi kake yi. Allah kiyaye. To Allah sa mu dace. Sai Trump, mu dawo yanzu bisa kan siyasa ta America. Siyasa ta America, yanda nake gaya muku, za a sake mutum, amma system na America iya nan bai sakewa. Kuma America ba shugaban kasa bai ke ikon America. Duk da Trump iya gani a yanzu kamar iya da Senate, iya da House, kamar iya da cikakken mulki, wallahi baya da cikakken mulki, saboda akwai wanda suke riƙe da shi. Kar ku taɓa tsammani duk abin da Trump ya ce zai iya, zai iya ne, ba zai iya ba. Ya yi dai wani abin da zai iya yi. Kuma Trump shugaban kasa ne wanda ile unpredictable, mutum ne wanda zai faɗi magana yau gobe ta da ta, waɗanda ba su san shi ba. Eh lalle mutum ne wanda na san abu guda da na sani na Trump, bai ya son yaƙi. Mutum ne wanda shi ɗan business ne. Eh, ɗan business ne, transaction ne kawai shi, babu ruwan shi. In dai zaka bashi kuɗi, to kowane ne kai, ko da kai aljani ne, zai fakti zai da kai, babu ruwan shi. To wannan inauguration kin shi da aka yi as a 47th President of United States, kamar shugaba na 47 na America, ya yi zama daman shugaban kasa a karo na farko, shine kenan karan sankem 45th President of America. To yanzu kuma hallo ya dawo bayan shekara 2 da ya bar White House, to yanzu ya dawo White House. To yanzu tsare-tsare ya ka sabon tsare-tsare iri-iri. Akwai ababe wanda za mu yaba mushi, abin da ya shafi harka ta lesbian, shine LGBTQ plus kin nan da ya suppriman su, abu ne mai kyau wanda abu ne ya saba ma duka addinai, ya saba ma addinin musulunci da na Kirista. Wannan ya ce zai ka ƙarshen shi. Sai bayan hakan ga ya ce kuma hallo zai mass deportation, shine duk bakin haure waɗanda ba su da takardu zai kora su ƙasashen su, don ya fara ya kwashi diya na Mexico, ko a yau zai kora su Mexico. To ya tahi jirgin da ya ɗauki waɗannan baƙi Mexico, su kuma suka ce wannan jirgin ba zai landing ba a ƙasar su, suka hana jirgin na America ya sabka, suka ce sai dai koma da waɗannan immigrant da ya ɗauko, kuma babu yanda za su yi tunda Mexico ta hana space kinta America ta zo ta yi violating ko su sabka, bata ba su izini na su sabka ba. Abin da ya faru kenan. Tau Trump ya kai yanzu ya ce duk wanda yake in dai baya da takarda a nan ƙasar America, in coci kake, in school ka tahi, in work kake, gurin aiki ko ina aje, ana nan ana ta kankama mutane bayan Allah. Ko kuma ya ce yara waɗanda uwayensu suke kasu nan America su aihe su, kamar yanzu ki taso daga Niger ki zo nan, kina da cikin ki na wata 5 ko wata 6, sai ki zo nan ki wata 3 ki aihu. Trump ya ce to waɗannan daga yanzu ta ƙare. To amma wannan ma ban ce ba zai sha da kyau, saboda akwai waɗansu avocat waɗanda suna nan suna challenge kin shi. Akwai wani attorney na gashi da suna Seattle, Washington Seattle. Nan ga kun san Washington guda biyu ne, akwai Washington DC, akwai Washington Seattle. To wannan attorney na Washington Seattle da wani attorney wanda yake shi Los Angeles yake, California, wajen attorney guda huɗu yanzu sun yi challenge kin shi, sun ce wannan ya saba ma 14th Amendment na America, iya cikin Constitution American 14th Amendment. Wannan 14th Amendment kin nan ya ba da Wannan inci na duk wanda aka aihuwa a ƙasar Amerika, ko a bisa kan espace ne a cikin jirgi aka aihi mutumin, ya zama ɗan Amurka inda ya shigo territoire American. Wannan a cikin constitution American yake. Wannan shahi na 14 na constitution na Amurka a rubuce yake. To don haka a wannan kin ma jujoji, lauyoyi sun ce ba zai sha ba saboda ya saba ma doka. Kuma nan ƙasar yanda Trump yake so ta kasance ba za ta kasance ba, tunda shugabannin ƙasa da dama aka yi a nan ƙasar wanda suka ce su yi challenging kin su wa'annan deep state kin, daga ƙarshe dai an kawar da su. Ba Trump ba zai kawo musu wata matsala. Wannan ƙasa ce wadda muna cikin ta kuma mun san abubuwan da yake, mun san waɗanda suke tafiya da ƙasar. Shi yanzu wannan iya babatin shi ne dai yanzu ai bai ba ko 'yan watanni a ciki. Taw Allah sa mu dace, za mu gani. Yanzu abin daman wanda na Isra'ila da Gaza, na gaya muku wannan ceasefire da aka ce an yi tsakanin Gaza da ita da Isra'ila, na ce wannan wasan kwaikwayo ne, wasan kwaikwayo ne. Trump ya tura envoy kin shi wanda yake tura kamar jakadan shi wanda yake na Middle East, na Gabas ta Tsakiya, ya tura shi ya tayi, shi ne ya je negotiation a Qatar. Qatar ai can ne duka wani makirci da kuka sani na duniya, ƴar karamar ƙasa ce, amma duk wani makirci da ake na duniya a can ake zuwa a gamu. Qatar kin nan da kuka gani, saboda tare da waɗannan turawan suke, tare da Amerika, tare da Yahudawa suke, amma kuma musulmi ne fa, wai musulmi ne. To a Qatar aka je aka zamana aka yi wannan negotiation kin wannan na a samu a yi deal kin nan na ceasefire. To da aka tayi aka yi deal kin, to yanzu an bada wannan lokaci na wanda za a tsagaita wuta da sauransu, wanda yaƙi ne wanda ya shahe wajen kusan wata 15 ana yin shi. Kuma wannan the same deal, wannan deal kin shi dai ne a lokacin nan in May, a wata na May, wanda Biden ya ma Netanyahu propose. Shedan Yahu sai ya ƙi yarda, saboda da shi da Biden a lokacin nan ba, tunda shi ba ya son harkar hakan ga yanda yake son harkar Trump, bai son harkar Biden kamar yadda yake son ta Trump. To don a cikin wannan deal kin na ce muku akwai maganganun da aka yi bayan hoge tsakanin Saudi Arabia da America da Isra'ila. Tunda Saudi Arabia me yasa suka fita daga BRICS? Saboda suna jin kamshin Trump zai dawo iko, shi yasa suka fita daga BRICS. Kenan a yanzu Saudi Arabia suna iya koma su tada wannan peace kin da aka so a yi tsakaninsu da su da Iran, saboda China ita ta gama Saudi, wannan China ita ta zo ta shirya Iran da ita da Saudi Arabia, wanda sun shahe kusan shekara 50 tun da lokacin da Ayatollah Khomeini ya zo ya kasance da Saudi Arabia da Iran ba sa gashi da suna, ba sa ga maciji. To amma a yanzu duk musulmin duniya suka gamu su zo su haɗa su, suka iya. China ta je ta haɗa su. To amma a yanzu a lokacin da China ta haɗa su zamanin Biden ne, saboda a lokacin nan Saudi Arabia ba ta da ƙarfi, saboda Democrat da yawa sun yi bloquer kin deal kin da ake ana saida musu makamai. Akwai wani senator da ake cewa Bernie Sanders da Ilhan Omar, waɗanda ita Ilhan Omar sai in Somalian ma, to ita congresswoman ce. To su suka zo a cikin gashi da suna foreign committee, suka zo suka yi arrêté kin shi, aka hwasa sai da ma Saudi Arabia makamai, saboda a lokacin suna nan suna yaƙi da Yemen, sun yi ta bombarder kin Yemen kusan shekara 8, amma ba wata ƙasa ta musulmi da ta huto ta yi Allah wada da abin, saboda akasarin mutane 'yan ɓangaren Saudi Arabia ne, amma sun zalunci 'yan Yemen. To daga baya Yemen Iran ta kama mata, ta yi ta bata makamai. Yemen yanzu ta kasance ta yi ƙarfi, yanzu ya kai Yemen Mer Rouge, Red Sea. Yanzu America da Ingila ba su iya su je su yi zirga-zirga na wani abu na kwangila da za su ɗauko ko na mai su kama Isra'ila. 'Yan Ansarullah wanda ake ce ma Huti sun tsare wannan Mer Rouge kin nan, ba wanda ke iya zuwa can yayi abin da yake so, ƙarya ce. Kuma America ba yanda za su yi, sun yi taɓa so a wannan kinsu, ayarin su na mai, sun yi taɓa so na America, sun yi taɓa so na Ingila, kuma ba yanda za su yi. Kuma waɗannan proxy kin Iran ne, kamar yadda Hezbollah a can suke ba Isra'ila wahala, su ne ake ce ma Axe na resistance kwa. To wannan su ne 'yan gwagwarmaya waɗanda suke kare Falasɗinawa, kuma yawanci Iran take taimaka musu. Kenan kun gani? To wannan shine. To ita wannan matsala ta Isra'ila da ita da Palestine, na ce in kawai ka ce wai tu vas analyser ça avec la géopolitique, tu ne vas jamais résoudre ces problèmes israélo-palestiniens. Wata matsala ce wadda sai ka koma cikin eschatology zaka gane ta. Ba wanda ya isa ka ƙarshen wannan yaƙi na Gabas ta Tsakiya sai Allah subhanahu ta'ala, kuma sai ƙarshen duniya ya zo, sai lokacin da Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya sabka, sai lokacin da Almahadi ya bayyana. To.
To a lokacin da Dujal ya fito, Yahuda za su je su mara ma Dujal baya, kamar yadda zo a cikin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da Dujal zai fito, za a samu daga cikin Yahudawa sojoji 70,000, su za su rako Almasihu Dajjal. Almasihu Dajjal zai fito a cikin wata ƙasa wadda ake cema, wani yanki wanda ake cema Khurasan. Khurasan in ka ɗauke shi a yanzu yanki ne na wajen Iran, Afghanistan. Shi Almasihu Dajjal zai fito tsakanin frontier kin Afghanistan da Iran, zai fito a cikin wani gari da ake cema Isfahan. Isfahan kuma yanzu sai an Iran. To wannan hadisi ne ingantacce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma Yahuda suna da wannan hadisi, su Krista suna da hadisin wannan na eschatology, sun san akwai Almasihu Dajjal, shine suke cewa Antichrist. Su kuma Yahud, Krista shi suke cewa Antichrist. Su kuma Yahudawa shine suke considérer le vrai Messie, tunda su sun yi rejeter kin Annabi Isa. Sun ce Annabi Isa dan Maryama alaihi salatu wasalam ba shi ba ne annabin ƙarshen zamani, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi ba ne annabin ƙarshen zamani. Ba su yarda ba, har yanzu suna jiran annabin ƙarshen zamani, shine Almasihu Dajjal. Shi yasa suke so su yi wannan le troisième temple kin. Kenan su yanzu Yahudawa abin da suke eschatology ne. Duk wani bai Yahude na duniya akwai asusu da suka buɗe wanda sai ka zuba kuɗi saboda a gina wannan troisième temple kin wannan. Shi kuma troisième temple kin wannan shi zai sa in an kare shi Almasihu Dajjal ya zo. Kenan dan haka ba wanda ya isa ya hana Isra'ila ta wannan yaƙi wai su tseda shi, ba su tseda shi saboda addini ne suke. Duk abin da aka ce maka aƙida ne, wahala gare shi. To wannan shine abin da nake so mutane su fahimta. Trump yayi kaɗan ya ka ƙarshen wannan yaƙi wai ya shirya Isra'ila da ita da Palestine ko da Hamas. A'a, yayi dai ne yanzu wannan na siyasa, tunda ya ɗauki alƙawari ya ce daga ya zo ya ce one day ya ce zai tsaye da yaƙin Ukraine, ya tsaye da shi? Bai tsaye da shi ba. Na wannan Hamas ya yi yunƙuri, wannan muna ba shi credit, muna ba shi benefit of the doubt, amma Trump, he can do nothing about it. Ba zai iya komai a game da wannan matsala ba sai ƙarshen duniya ya zo. Wannan duk musulmi wanda ya imani da Allah, wanda ya karanta eschatology, ya san da haka. Kenan wannan les problèmes israélo-palestiniens, tu peux pas les comprendre avec la géopolitique seulement, il faut compléter ça, il faut compléter avec l'eschatologie. Sai ka gama da eschatologie musulmane ko chrétienne ko judaïque, a lokacin nan zaka gane wannan matsala ta Isra'ila da Palestine. Kuma a yanzu duniya wake ikon duniya? Yahudawa ne, ba Amurka ba. Nan Amurka sai abin da Yahuda suka ce, saboda le lobby le plus fort ici aux États-Unis, c'est AIPAC, duka juif ne. Su suka kashe mutane da dama a nan, sun kashe shugabanni ma a nan ƙasar. To don haka Trump ko ya yi yunkuri ya ce duk abin da ya sai dai abin da zai gyara Isra'ila. Yanzu ba a jima ba, sai vendredi passé, bayan an ce a tsagaita wuta, Trump an ce a tsaye da ka a kai ma wannan Isra'ila makamai. Trump ya tura ma Isra'ila makamai wajen kusan 1800, arsenal de guerre ya tura musu, e 2000 bomb ya tura ma Israel. Iya nan a bisa kan Reuters, ku je ku karanta. Iya bisa kan kuma hallo gashi da suna Washington Post. To wannan gashi le vendredi passé là, ana cikin cewa an tsaida duk wani makamai ba za a tura ma ba Isra'ila, Trump ya tura musu. Kuma yanzu wannan envoy kin nashi da yayi na Middle East, na Gabas ta Tsakiya, sai da ya tafi Saudi Arabia ya ga Muhammad bin Salman, da ya dawo kuma ya tafi biya Isra'ila. Menene ake kulkulla tsakanin Isra'ila ne da Amerika da abin ne kwa da Saudi Arabia? Kun gani wannan dama haka manzon Allah ce ƙarshen duniya musulmin ne za su kasance masu tsananin son duniya, za su haɗa kai da kafirai. To yau Saudi Arabia ita ce. To kenan kuma yanzu Saudi Arabia za ku gani za su ƙara koma rikici da su da Iran, tunda yanzu Trump ya dawo, kuma Trump abokin Muhammad bin Salman ne, wanda yake saboda wannan ɗan shi wanda ake cewa sirikin shi shine Jared Kushner, wanda yake miji ne na ɗiya ta Trump, Ivanka Trump. Mijinta shine Jared Kushner. A lokacin da Trump yake president na farko, shi advisor ne na Trump. To kuma shine a lokacin nan suke da relation mai ƙarfi tare da Muhammad bin Salman, har lokacin da su gwamnatin Saudi Arabia suka kashe Jamal Khashoggi, wanda yake journalist ne na Washington Post, aka yi yunkuri a je a kama shi Muhammad bin Salman da sauransu. Trump ya riƙe wannan magana saboda Jared Kushner abokin ɗan shi ne, sirikin shi ne. Don ka a nan 'yan Sena da 'yan House ba yanda ba su yi ba na a kama shi a gurfanar da shi, amma Trump ya ce a'a, ba shi bai ya kashe shi, a yi kaza kaza. To.
Wannan histoire ta Jamal Khashoggi, na san tana wa da yawa kun san da wannan bayani da nake yi. Mu huce wannan fagagin. Tau, yanzu abin da yake faruwa shine kenan, yanzu dai za mu sa ido mu ga abin da zai faru. Yanzu Trump ya yi magana da Putin na a tsaye da wannan yaƙi na Ukraine. Ya ce ko Putin ya tsaye da wannan yaƙi ko kuma ya ƙara lafta mishi takunkumi. Yo, Putin tsoron Trump yake? Ai Trump ya san waye Putin. Ya san wane ne Putin. Eh, wannan dan dai kwatanta kamar ya zo, il veut être un président fort, waye waye kaza kaza. Mais Poutine, il est plus malin que tous les présidents de ces pays occidentaux. Ba wata ƙasa ta duniya a yanzu wanda suke da ilimi na siyasa kamar Putin. Putin, c'est un fin politicien. Ilimi na siyasa, in ka zo saman Putin ka ƙare. Maye ne a wajen bisa kan siyasa. Kallon sa yake. Yaƙin da aka yi na Ukraine, Putin da shi da OTAN ne, ya ragargaza OTAN. Kuma yanzu la Russie est la première puissance militaire au monde, pas les États-Unis. Et la Chine est la première puissance économique mondiale, pas les États-Unis. Amurka yanzu, Trump ta shi zai anticipate kin collapse, decline kin États-Unis. Ni abin da nake hasashe ne fa, ba ya ce "Make America Great Again" ba. Kuma a nan wanda ke kuntata ma ko a cikin immigrant kin da ke kamawa, iya kama immigrant ne, les gens de wannan de couleur quoi, kamar iya kama les Mexicains ou bien les noirs, su ne yanzu zai ta'azzara ma waɗanda ba su da takardu. Kai sai kai ma yanzu wanda suke da takardun su ma ya azzara musu, tunda akwai wani, c'est un citoyen même américain, c'est un portoricain, iya gurin aikin shi, ɗan waɗannan ICE kin da ake ce ma ICE, immigration gashi da suna enforcement kin, suka tahi suka kama shi. Ya ce, suka ce gwada takardun shi. Ya ce, "Don me za ku tambaye ni in gwada takarduna?" A bu su tambaye ba sauran employee kin da suke, ma'aikatan da suke nasaru ne, shi dan sun ga kamar espagnol ne. Sai ce, "Moi, je suis un citoyen." Sai suka ce, "A ina ID kin shi?" Ya ce, "Don me zan gwada muku ID kina?" Sai daga baya aka ce musu ai c'est un citoyen américain. To shi Trump yanzu a lokacin bai ma san ba Puerto Rico ko su c'est des Américains. Ita kuma Puerto Rico, yan Puerto Ricain c'est un Américain. Eh, to kun gani, to ya des Africains waɗanda suna nan suna ta murna cewa Trump ya zo zai kawo ƙarshen yaƙi a duniya. Eh, tau, yanzu dai leçon le temps, donc le temps nous dira. Mu bar lokaci, lokaci zai al'amuran shi. Ni dai Trump na san c'est quelqu'un d'imprévisible. Kuma wannan siyasar shi ta Afirka, inauguration kin shi, ba wani shugaban kasan Afirka da Trump ya invité. Trump, il ne considère pas les Africains. Kenan on perd pas notre temps sur Trump. Nous, Afrique, mun yi emprunté kin souveraineté kin mu. Trump yau ya zo ce zai mu wani abu, mu ce kai ka ce "Make America Great Again", mu ma "Make Africa Great Again". Dan haka ka tai kai make America great again kinka. Mu abin da muke so Africa, on a tous les nécessaires, duk abin da na development wanda ke sa kasa ci gaba muna da shi Afirka. Kenan yau ba mu buƙatar wani America ko ta ƙasa ta zo ta ba mu wani injonction ko wani me. No, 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 on va se développer. Yanda Trump ya ce souveraineté ce, ya ce yanzu kamar ya ce shi da ya zo c'est pour que ya développer kin États-Unis, souveraineté américaine yake nema, babu ruwan shi da harkar mondialiste da sauransu. To mu ma haka radda zai yi yunkurin ya sa karcin shi ce kaza, kai hoga abin da ka ce, mu ma haka on est des États souverains. Kenan ka tayi America in ka ce kaza kaza da mu, a'a, yanda kake son ƙasa ka, mu ma haka muke son Afirka. To wannan shine. To sai yanzu abubuwan da nake zan yi magana a game da su shine wannan abu da nake gaya muku, me nasu bata kare ba. Yanzu akwai accord da aka yi signé tsakanin Algeria da ita da America, accord militaire. Michael Langley ya tafi Algeria, ya iske le vice ministre algérien, ina ganin de la défense, sun yi signé kin wani accord militaire, wai saboda su kawo kwanciyar hankali, saboda su yaƙi wai 'yan ta'adda na 'yan Boko Haram ko 'yan ISIS ko 'yan wane ne ko Al-Qaida au Maghreb. Menene wannan? C'est pour avoir leur œil sur l'AES, don su sa ido ne a game da ƙasashen AES. Sun tafi Benin kuma sun yi signé kin 'yan accord militaire. Michael Langley, Michael Langley, il y a 4 jours de cela, il était en Algérie. To kun gani, shi yasa kullum in an ce Algérie suna jouer kin vraiment un jeu trouble. Eh, wannan biri ya kamata mutum. Me amma mu ba sa son matsala da Niger su Algeria, na san da haka. Saboda jiya mun tantamana da waɗansu Algerian. Na ce a game da wannan accord militaire kin. Na ce musu, buku gani wannan accord militaire kin, ku lokacin da aka yi coup d'état a Niger, ku da kanku Algerian, na yi magana da waɗansu ke ce a ai vraiment Tunda ya mun kori Faransai, ba mu kori American ba. Na ce musu c'est question de temps, wayannan su ma tahiya za su je. Na ga muku akwai Algerian diya waɗanda suna kusan gwamnatin, waɗanda ni ina tantamuna da su, akwai think tank su da sauransu, waɗanda su makusanta ne, makarrabai ne kamar na Tebboune kin. To jiya muka ɗan tantamuna a bisa kan wannan matsala ta wannan accord militaire, suka ce mun a memorandum ne, wane ne waye. Nace a'a, muna nan dai. To su Algeria matsalar su sai suke ce a mais Aboubakar, et les problèmes, nous on veut pas de tous les bases militaires étrangères donc sur le territoire africain, sur le sol africain. Nace musu bon, in ba kwa san base militaire étrangère, dan mi ku yanzu ku je ku signer accord militaire avec les États-Unis? Benin sun je sun signer accord militaire avec les États-Unis. Menene kenan? Dan su ƙara renforcer kin terrorist ne, su kama matsala mu AES. Tun da yanda muka kore su ha da suka tahi ba su yi ba magana, kar ku yi tsammani sun manci. Ni na gaya muku, me na sa yanzu bata kare mu ba. Mu kama jikin mu, mu tashi daga barcin da muke. To wannan in na ce zan yi développer kin shi en profondeur, wannan accord militaire entre l'Algérie et les États-Unis et l'Algérie, wannan le Bénin et les États-Unis, accord militaire biyu suka yi sun yi américain semaine kinga, sun yi signé da Benin, sun yi signé da Algérie. Benin yanzu sun huto su kare ta ce babu présence militaire étrangère a can. Akwai Faransai daman ba yau ba, mun san da wannan, wanda suke Forga, suke can wannan Parc W da sauransu, a Pendjari da sauransu duka, wanda General Abdurrahman Tchiani ya kamu. To yanzu gashi Pripalo American sun tafi da su da Beninois sun yi signé kin yan accord militaire, sun yi signé avec l'Algérie. Pourquoi? Yanzu Trump in ya zo, Trump bai san ba wannan AES. Ni na san Trump bai san wani AES ba. Trump anan ka tambaye shi geography kin duniya ma, Trump bai san ba ina ne. Tunda Trump il ne considère même pas les Africains. Ina gaya muku, shit hole country ko yake ce mu shit hole country. Wani suna ce a kai Trump, no, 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 duk wanda zai tsani iri na, to dan mi zan yi da kai? Ina ruwana da irin wani wannan kinshi? Mi zan yi da wani Trump? Trump il considère pas les noirs, hein. Je vous dis, baƙaƙe muna da hard time yanzu da wannan ikon nashi. Allah kawai kare mu da muke wannan ƙasar, baƙaƙe da 'ya'yanmu. Ku sa mu addu'a mu da muke nan da kadara ta sa akwai abincin mu a nan ƙasar kenan, ku sa mu addu'a. Amma les minority suna da hard time da ikon Trump. Ba wai adalci ba zai yi. Wannan Make America Great da yake hudi, Make America White Again, a mai da Amurka ta kasance fararen wata su ne kamar irin da yadda ake na abu na esclavage. Amma system kin America ba zai mishi permettre ba, ko da iya da sai na iya da house. Ni na san da haka, sai ya sha wuya. Eh, ba zai sha ba da kyau. Eh, saboda Amurka ba wai shugaban kasa ba ne yake wannan, shi har yanzu bai gane ba da wannan. Eh, tunda wani suna ce ah, il est intelligent mais seulement il fait le malin. Non, ba abin da zai iya, il peut rien changer. To yanzu kun ga abin da yasa nake ce muku tsagaita wuta wannan daman da aka yi yaudara ce ita ma, tunda sun hwaɗi su Israel, gouvernement kin Israel ne suka ce the Israeli government was reportedly notified by the Pentagon about the release on Friday of like 2000 bombs. Sun hwaɗi Israel, wannan gouvernement Israelian suke cewa report da ya kawo su yi notify kiya Pentagon ta tura musu makamai. To pourtant ba an ce ba a tsaye da makamai ka a tura musu a yanzu saboda ana cikin ceasefire da sauransu. To sun tura musu. Ku je ku karanta, iya nan bisa kan gashi da suna Post. In an ce Post, Washington Post. Taw shi kuma wannan journal credible ne a nan ga États-Unis. Taw Reuters duka sun ruwaito. Ku je ku diba labarai abin da yake faruwa a duniya. To shi kuma wancan kun gani accord militaire da suka yi sun yi shi wannan ana ce mishi gashi da suna sai yan Nigerian wanda Saida ake ce mishi, wanda su suka tayi suka yi sun yi da shi da Michael Langley. To Algeria mu muna da projet, mega projet na gazoduc da sauransu. Na ce musu su American da kuka gani, me yasa suka je suka kashe wannan, suka yi sabotage wannan Nord Stream pipeline na Russie? Sai in guerre économique suke ma Russie saboda kan Russie ta ci yaƙin wannan na Ukraine. Mais avec tout ça, Russie ta ci gaba da sai da gas kinta duk da sun kashe mata wancan pipeline. Ai shine a lokacin nan da akwai wani journalist American da ya tahi ya interview kin Putin. Putin yake tambaye shi, ce ka san waɗanda suka je suka fasa mu wannan bututun namu na gas wanda ke ƙarƙashin ruwa? Sai Sean Hannity ya ce a ban sani ba. Sai dariya, sai ce ka sani ta waɗanda suke Wane ne wanda in an fasa wannan abin namu zai yi bénéficier da shi? A waye? Amurka ce. To a nan Amurkan da kansu suka ce su suka fasa. Trump da kanshi ya ce su suka je suka fasa wannan Nord Stream pipeline. Tunda shi wawa ne, fasa kwai yake yi, shi yasa wa'insu suke son suke ce a gaskiya ke hodi. To donc voilà, su suka je suka fasa shi. To yanzu wannan su Algerian su wajen su nemi saboda Mali ne su sa Mali cikin matsala. Shi yasa duka ba dan wai a yanzu. To su kuma American in suka zo ba su san American ba, American yan yaudara ne. American an kore su, nace musu, daga bakin Agadas, yanzu suka zo Algeria ba kamar sun zo Agadas ba ne. A sun san Niger muna da arziki, muna da uranium, muna da ore, muna da petrol, muna da waye, za su bar mu? Sun tafi Benin, sun tafi Algeria, ba sandwich ba ne suke nan suke yi mana, suna nan suna ansar kilakin mu kamar yadda General Tiani ce suna mu zobe. To yanzu Amurka ne suke nan suke mu zobe, parce que Amurka suna so su kori les Français daga Afirka, su suke so su zo. Mi suka ce? Dan su challenge kin Rasha da ita da China. Haka suka hodi a Sena. Taw yanzu sai kama magana ta Gabas ta Tsakiya da nake cewa akwai wannan gata da suna wadda take ambassador ce ta UN, ambassador US, UN ambassador, wadda take ambassador ce ta UN ta America, wadda kenan ita za ta kula da al'amura da suka shahi diplomacy American. Da aka tambaye ta a game da est-ce que les Palestiniens suna da inci na su yi gwagwarmaya su kwaci incin kansu, self determination, ta ce a'a, ta ce ba su da incin wannan. Amma Isra'ila ta ce ita tana da, ta ce wannan saboda wannan attaura ce ta ba su incin wannan ƙasa na dole sai sun mamaye ƙasar wannan. To shi yasa nace muku, tunda su aqidar Yahudawa ce, ita ma wannan kuma ba Yahudiya ce. Ita ce Trump ya yi nommé ta kasance gashi da suna US UN ambassador. Kuma secrétaire d'État da ya ɗauka shi ma c'est quelqu'un qui déteste les musulmans, shine ake cewa Marco Rubio. Wani mutum ne wanda yake ya tsani musulmi. Shi babban abin shi da yake so a je a kai ma Iran hari. Kuma Iran suna nan sun shirya. Rasha da kanta ta tura ma Iran da waɗansu makamai a kwanaki kwanakin wannan. Saboda sun sani Trump abin da ya sa ya deal nuna cewa kamar ya zo da niyya mai kyau, ya yi yanzu ceasefire wanda Biden bai, yaudara ce. Ku gane, Iran ce ake so a kai ma hari. Shi yasa kuma wannan envoy kin nashi ya tafi Saudi Arabia, da ya fito daga Saudi Arabia ya dawo ya zo Isra'ila. Kuma Juma'ar wannan da ta huce aka zo Pentagon ta tura musu waɗannan makamai. Ana cikin ceasefire a jiya jiya sai da Isra'ila ta kai hari a Gaza, ta yi ta kashe a kowace sahiya sai sun kashe. Wannan wai mutanen da ba su ma ba Allah da'a kuke tsammani za su ma wani da'a ko wani Trump ko wani America? Wani irin alkawali ne kai da kake karanta Qur'ani Allah bai ɗauka ba da su? Ba su tabbatar da shi ba sai da suka saba. Wa iz akhazna misaqakum, wa iz akhazna, haka Allah ke hudi. Wa iz akhazna misaqakum wa rafa'na fawqakum at-tur khuzu ma atainakum biquwwatin wasma'u. Mi suka ce? Qalu sami'ina wa asaina, mun ji kuma mun saba. Wanda suka saba ma Allah za su ma wani Trump da'a? Kalmi yaudari kanmu. Wanda yake kamar bai san addini ba, bai san Qur'ani ba, bai san eschatology ba, to wannan matsalar ta Gabas ta Tsakiya mutum bai gane ta. Wannan analyse géopolitique za mu yi, abin da muke gani a zahiri shine za mu yi analyse me, amma wanda ya karanta Qur'ani, shi yasa nace muku problème israélo-palestinien c'est un problème très complexe, saboda sai ka gama guda biyu, sai ka san géopolitique mondiale kuma sai ka san eschatology, a lokacin zaka gane shi. To Allah ka sa mu dace. Wannan yaƙi ba zai zo ƙarshe ba sai duniya ta zo ƙarshe. Wannan abin da ni na yi imani da shi ne. To kenan Trump, kalmi yaudari kanmu. Kar wani Africain, na ga Africain diya panafricanist suna murna. Trump il est imprévisible. Kuma Trump bai san arzikin da akwai a Afirka ba, shi yasa yanzu bai ma damu da mu ba. Lokacin da zai farka su gaya mai su ce kai, ya ce wai kai wai me kuke nema? Kuna nufin yaƙin wani accord militaire avec wani Benin? Sai I don't know where is this Benin. Zai tambaya ne ma ina ne Benin take. Trump da bai san ba ma a lokacin da suka ce ina ne, ko Australia ne ko ina, ya tambaya Australia Europe ne ko ina ne take. Bai sani ba. Wannan akwai wani wanda ake ce ma John Bolton. John Bolton kin nan da shine National Security Advisor kin shi. To a lokacin nan shine John Bolton ke huɗu ce Trump bai san komi ba. Trump ya yi fire kin shi, ya kore shi a lokacin nan saboda shi dan a tahi yaƙi ne. Trump baya son yaƙi. Me amma inda ya san akwai kuɗi zai tafi can.
In ya san yanzu Niger kin nan za a gaya mai akwai uranium, akwai wane ne, ko AES kin nan suna da or, suna da uranium, ah, they have money, ah, to bari kenan tunda African ne, bari mu yi presse kin su, ko kuma in sun iya a zo a yi transaction ko kaza. Me Trump kadda wai mu ji wani tsoron shi, ba wani abun wani tsoro ba ne. Mu AES ba wani tsoron wani Trump da za mu ji. Kowa ba za mu ji tsoro ba sai Allah, insha Allah. Eh, wannan ina rassurer kinku ne. Wani Trump bai ba mu wani tsoro. Kuma Trump, il faut pas s'attendre wai ke wai a Trump zai zo kawo wani, ya kawo wani abu, wani AES, wani minon. Trump, il s'en fout de l'Afrique. Moi, je vous le dis, ku rubuta shi ku aji. Kuma Trump, beaucoup de gens seront déçus, wanda suke tsammani a wannan abin da ya zo zai iya yin shi, ba zai iya ba komai. Kuma Putin, wannan yunkuri, abin da Putin yake so shine za a yi agreement ke. In ba su yarda da abin da yunkurin Putin ba, ba wani agreement da za a yi. Kuma Trump ya ƙi ya so abin da Putin yake so shi za a yi. A yanzu duniya wanda suke da power, in dai bisa kan le plan militaire ne, mu tsaya da Rasha, AES. Yau Algeria me yasa take jin dan wani akwai hasada hasada da take, ba sa son Rasha tana tare da AES? Saboda suna ga AES suna nan suna ƙarfi, suna renforcer kenan. L'Algérie ne veut pas voir une puissance se développer donc à ses frontières. C'est ça le problème de l'Algérie. Ina magana diya daga su suke ce a to yoku buku kuran ce a mu Niger ba mu da wani base ko guda. Les Russes da suke nan kawai don su zo su ba mu training ne na duka les matériels da muka saya, in su shikenan su tafi. Voilà, haka za yi. Voilà, c'est ça. To in ya kama a yau suka ce base za su zo su kawo na Amurka da sauransu, mu ma muna on a le plein droit. Kuma déjà Poutine, il est content yanzu da wannan alliance kin namu na AES da aka yi duka, da wannan ma force da muka sa na 5000, wannan gashi da suna, ina ga akwai appreciation kin Putin, ya ji daɗin irin ababen da ake. Kuma duk wani abin da muke so Putin zai saida mu, Amurka ba ta saida mu. To dan menene za mu zamana tare da su? To amma a yanzu Trump in ya zo daga baya, il va découvrir que l'Afrique, l'avenir va se jouer en Afrique, comme l'a dit l'autre ancien secrétaire d'État américain Blinken. Blinken a Nigeria haka ya faɗi, ya ce Afrique, ya ce a nan ne gobe duka komi zai faru. L'avenir du monde, ya ce, va se jouer en Afrique. Saboda nan ne akwai arziki na ƙasa, ba Turai ba. To wannan shine ababen da nake so a game da shi zaɓen Trump da menene za mu tsaya mu yi ma wai mu ɓata lokaci. A'a, que ça soit Trump ou Biden ou Kamala Harris, ba abin da za su kawo mu Africain in mu ba mu tashi ba da kanmu. Babu ruwanmu da duk wanda ya ci America ya ci. Politique américaine, c'est la même. Que ça soit Trump, que ça soit Biden, ça va pas changer. Et la politique des États-Unis du Moyen-Orient ne va jamais changer. Dan in gaya muku, saboda Yahuda su suke ikon Amurka, ba Amurka ita take ikon Yahuda ba. Gaya muku nake. Duk abin da Yahuda suke so, wallahi sai Amurka ta yi shi. Wannan na san da haka, ku rubuta shi wannan. Kuma wannan cessez-le-feu da aka yi yaudara ce. Sun yi magana da Saudi Arabia da Amurka da gashi da suna da Isra'ila. Yanzu za su dawo ne bisa kan Abraham Accord. Wannan accord kin da aka yi na Abraham za su dawo shi. Kuma accord d'Abraham, c'est un accord qui ne va pas arranger donc les Palestiniens. Za a yi accord ne wanda ba za a yi ba. Wannan accord kin bai tabbatar da cewa Palestine za a mata ƙasar ta, Isra'ila a mata ƙasar ta. A'a, na mamaya ne. Taw, Allah sa mu dace. Algeria sun ka American saboda akwai matsalar su guda biyu, matsalar su ta Mali kuma da ta Sahara Occidental, wanda suna so kenan su yi rapprocher da Amurka, saboda suna ga Maroc tana tare da Amurka, suna dan samun wannan, tunda Trump a lokacin shi ya ce ya reconnaître kin Sahara Occidental, France ta ce ta reconnaître. To yanzu shi yasa su ma suka tayi suka yi signer kin accord, kuma saboda su ba waɗannan ƴan uwan wannan ƴan Malikin nan matsala da sauransu, saboda wannan contentieux da gare su, wannan cece kuce contentieux kin da gare su sur le bassin de Taoudeni. Wannan shine abin da yake damun Algeria. Amma na Niger ba sa so matsala ta samu Niger. Na ce musu to in matsala kuka ta samu Mali, ta samu Niger. Ku gane da wannan ku Algeria. Saboda on est dans une alliance. Yau ba za mu yarda wata matsala ta samu Mali ba. Dan haka yau in ku da gaske kuke, ku ya kamata a ce kun ma yi rejoindre kin AES. Haka na gaya ma Algerian kin nan. Na ce saboda in matsala ta samu Niger ko Mali, ta same ku. Dan me a lokacin na ce da aka so a kawo mu hari, ku Algerian kuka tashi, ministre des Affaires étrangères kin ku ta yawo duniya na ka aje a taɓa Niger? Saboda me? Saboda ya san aka taɓa Niger, ça va donc se répercuter sur l'Algérie. Kamar yanda yau Libye da ta tarwatse ba shi yanzu ya shahi Sahel. Na ce to dan haka kenan ni na ga ma Algeria, na ce ku yi taka tsantsan, ku yi taka tsantsan. Kun riga kun je za ku yi accord kin ku, sai suka ce ah non, voilà, c'est un mémorandum. Akwai ababe waɗanda za a yi shi derrière le rideau a cikin accord kin wanda ba a faɗi.
Wanda mu duka mun san irin wannan manakisa ta irin wannan ƙasashen. To Allah sa mu dace. Kun gani kenan, wallahi barci bai same mu ba. Wallahi summa tallahi. Kun ga yanzu Amurkawa ne suke nan suke kewaye mu. Benin, Algérie, c'est des points stratégiques. Donc quoi? Pour affaiblir l'AES, musamman Niger. Benin, Algérie, Amurka ta je ta yi base, mun kore su daga Agadez. To su shimfiɗa hannu za su yi su kalle mu, mu kwanta za mu yi barci? Dan haka na gaya muku, wallahi summa tallahi mu ɗarma ɗamarar mu, yaƙi bai ƙare ba. Yaƙi bai ƙare ba. Kuma mu muna tare da Allah. Su kafirai ne. Yanzu ne za mu ƙara renforcer kin wannan alliance kinmu da abin nan kinmu, rapprochement kinmu da Russie da China. Russie a yanzu ne ma za mu ƙara, kuma shi Putin ba zai yarda ba, ai shi Putin ya sani. Parce que Poutine, il tient beaucoup à l'AES. Tunda ya san duk abin da yake faruwa. Kenan ya kamata in ma yanzu da Putin kin ne ya kasance régulièrement duk ababe shi ma, ban san yadda rapprochement kin nasa yake ba, ana briefing da sauransu da irin menace kin da gare mu. Putin ya sani. Parce que in AES ta faɗi, kamar shi ma Putin wata force kin ce ta rage. Saboda yanzu American pourquoi suke nan suke ta encercler kin mu? C'est à cause de Poutine, c'est à cause de la Chine. Saboda su ne suka ce sun faɗi a nan a Sénat ƙarara, ni na gaya muku tun da jimawa. To Allah ka sa mu dace. Da haka kun gani abubuwan sun yi tsawo kamar yadda na ga muku, amma dai alhamdulillahi, l'essentiel yawanci duka na same su. Les 5 points da na ce zan ɗauka, na ɗauke su, na yi su. Na yi magana a game da AES, a game da Niger, a game da wannan interview kin na General Salifou Mody na Tumba, kuma na yi magana a game da passport ko da mahimmancin passport kin. Na yi magana a game da hutar mu ta CEDEAO, wanda passport kin zai huto ne le 29 kenan, kuma hallo kenan wanda yake da na CEDEAO zai iya aiki da shi har in ya zo ya échange kin passeport, ainsi de suite. Duk na bayani a gurguje. To yanzu kuma hallo na muku bayani a game da nasarar da sojojin Najeriya suka samu. Na yi magana a game da matsala ta Gabas ta Tsakiya, wanda na gaya muku wannan yaudara ne, wannan ceasefire kin da aka ce na Hamas da su da Isra'ila, wannan wani makirci ne da ake so a kulla, kuma wani hari ne da ake so a kai ma Iran. Za a ce za mu ba ku babban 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 tsoka, da haka a yanzu ku yi kamar dai kun yarda da cessez-le-feu. Kuma ƙarya ce, tunda aka ce an yi tsagaita wutar, babu wata rana da Isra'ila bata kai ma ba Hamas hari. Ƙarya ce. Kuma wannan yaƙi na Isra'ila da Palestine, na gaya muku, bai zawa ƙarshe sai in duniya ta zo ƙarshe, sai in Annabi Isa sabko, sai in Almasihu Dajjal ya bayyana, sai in Almahadi ya zo, lokacin musulmi za su haɗa kansu, a lokacin za mu ga ƙarshen Isra'ila. Amma a halin musulmi ne yanzu, Isra'ila za ta yi ta cin nasara ne. Wannan ku rubuta ku ajiye. Wanda yake da ilimin eschatology zai gane wannan, wanda bai da ilimin eschatology, to in géopolitique kaɗai ka dogara da ita, ba za ka taɓa ba gane matsala ta Gabas ta Tsakiya. To Allah ka sa mu dace. Kenan duka na tattaɓo matsalar, na taɓo matsalar Trump, na gaya muku duka irin ababe da shi Trump, kar ku taɓa tsammanin wani Trump shi c'est un transactionnel, shi quelqu'un kawai business ne. Yau in Niger muka zo, za mu iya aiki da Trump in muna da diplomasi wanda muka san yadda yake, mutum ne wanda iya so a yabe shi, kuma iya son tahiya da ƙasashe wanda suke da ƙarfi. Shi yasa ke son Saudi Arabia, shi yasa yake tsoron Putin, yake tsoron Xi Jinping na China da na North Korea. Duk masu ƙarfi ko masu kuɗi su ne Trump yake aiki da su, tunda shi ɗan business ne, ba ruwan shi. Haraka ta wani geography ko wani politique diya ma bai san wani géopolitique haka ga Trump c'est pas un expert. To kuma yanzu cabinet kin shi mutane ne wanda ya ɗauka, duk mutane ne waɗanda akwai wanda ba su da experience, kamar wanda ya ɗauka na defense, wanda kawai tsohon wani ɗan jarida ne na Fox News, ba wani experience ba gare shi, ya ɗora shi. Wanda ya ɗauka ta wannan United Nation, US ambassador ta United Nation, wadda ita Zionist ce, wadda Zionist ce ita, wadda kawai abin da za ta yi ne ta taimaka ma Isra'ila ta mamaye wannan Gabas ta Tsakiya ne, saboda shi aka ɗora ta nan. Dan haka babu wani kwanciyar hankali a nan. De l'autre côté, Marco Rubio wani mutum ne wanda yake shi ma ba wani mutumin kirki ba ne. C'est un Cubain. Cubain ne ma, ba wani abu ba, amma sai zèle da gare shi ta tsiya. Shi c'est un va-t-en-guerre, amma da shi da Trump ba za su shirya ba, tunda in ya ce za a je a yi wani yaƙi, Trump zai iya fire kin shi sa wani. Haka yake. To Allah ka sa mu dace. To dan haka mu tashi daga barci. Wallahi summa tallahi yaƙi bai ƙare ba. AES, Amurka tana nan tana kewaye mu. Mu tashi daga barci. Allah ya kare ƙasashen mu. Dan haka wallahi summa tallahi mu ci gaba da alƙunutu. Wannan makirci da Turawa suke kulla mu ba ƙaramin makirci ba ne, amma makircin su zai koma musu, Allah zai kare mu. 'Yan ƙasa, mu tashi mu kama ma CNSP, mu kama ma AES. Allah ya taimake mu, Allah ba mu galaba. To zan dakata daga nan.
Abinda ne daidai game da katar ne daga Allah, abinda ne kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓar harshe da shedan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.